Wanda ya ɗauka nauyi shine Ismail Sani. Za ku iya kasancewa tare da mu a YouTube domin samun wasu littattafan.
Sai riƙe hannun Hubairu mai ɗauke da takobi, sannan ya dubi sauran zaratan jaruman aljanun nan su 40,000 ya ce, na umarce ku da ku afka mana gaba ɗayanku. Nan take aljanun nan suka kukan kura, suka zare makamansu, suka afka Hudes da Hubairu gaba ɗaya tamkar ƙudan zuma ya baibaye kogon da zai zubi a ciki. Hudes ya riƙe hannun Hubairu mai takobi da kyau, ya riƙa kai musu sara da suka da hannun cikin tsananin juriya, jarumta, bajinta da zafin nama. Duk inda ya kai sara sai kaga sama da jarumai 1000 sun faɗi ƙasa. Haka yawan za a tsakiyar su kamar wani shedani ya hana su sakat, ya kuntata su, su kuma suka nace amma suka kasa koda ƙwarzana ɗaya daga cikin su. Ana cikin wannan hali ne aka ga sararin sama ta kece da tsawa da walƙiya, alhalin ba watan damuna bane. Ƙasa ta kama girgiza tana darewa, gaba ɗaya gidan sarauta ya kama rawa tamkar zai rugurguje. Ba zato ba tsammani sai ga wasu taurari masu wutsiya guda biyu sun bayyana a sararin samaniya. Bayyana suke da wuya, komai tsaya cak tamkar babu abin da ya faru a baya. Nan take taurarin biyu suka rikide, ɗaya zama aljani, ɗayan kuma ya zama bil'adama. Ko da jarumi Hubairu ya arba da bil'adaman sai dubi sarki Hudes ya ce, ai wancan sarki Lu'umanu ne. Sarki Hudes ya murmushi ya ce, idan ku shi ne, tabbas wanda ke tare da shi Boka Shamhar ne. Yau za a yi ta ta ƙare, ko da me suka zo a shirye muke da su. Boka Shamhuru ya dubi sarki Hudes da jama'arsa ya kyalkyale da dariya ya ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa ni ne Shamhuru shahararre, ni ne jarumi uban jarumai, kuma ni ne matsatsibi uban matsafa. Tunan na daɗe da sanin jarumtakarka da ƙarfin mulkinka. Na san duk irin nasarorin da ka samu a yaƙoƙinka, sai da na shafe shekaru 666 ina shiri domin ka. Saboda kai ne na je na nemo wannan adda tsafin. Kai sani cewa ita wannan adda da ke hannuna ita ce makamin farko da aka yi kisan kai da shi a doron ƙasa. Tabbas duk wani abu mai rai in dai aka sare shi da ita ba zai ƙara daƙiƙa guda ba a raye. Na rantse da ƙarfin tsatsubata, yau na zo da cikakken shiri na, sai na halaka ka da wannan adda. Shamhur ya dubi Lu'manu ya huro iskar bakinsa ta shiga cikin hancin Lu'manu. Take Lu'manu ya ji wani irin sabon ƙarfi ya shige shi, irin wanda bai taɓa ji ba. Kawai sai ya kururuwa mai firgitarwa. Shamhur ya bushe da dariya sannan ya ce, ya kai Lu'manu, kai sani cewa ƙarfinka ya linka na da sau 1000, don haka ga kanan ga mukin Hubairu. Ba za ka bar nan ba sai ka kai shi kushewa, ni kuma ka kyalin da Hudes da jama'arsa, ni kaɗai na ishe su. Kafin sarki Hudes da jama'arsa su yi wani yunƙuri, tuni Shamhuru da Lu'manu sun sauka ƙasa sun afka musu. Lu'man da Hubairu suka ware gefe guda suka fara masifaffen yaƙi. Shi ko Shamhuru ya fara gididdiba jaruman sarki Hudes da adda tsafi tamkar mai daddatsa albasa. Nan take suka rinka yin shahada. Ko da sarki Hudes ya ga yadda Shamhuru ke yin wannan mummunar barna, sai ya tsalle sama ya tare shi, suka fara mugun artabu. Idan takobin sarki Hudes ta haɗu da addar Shamhuru sai ka ga walƙiya da tsawa na tashi cikin ƙanƙanin lokaci, gaba ɗayan garin ya kama da wuta. Ƙasa kwa ta rinƙa girgiza tana darewa, jama'a na rabta ciki. Kafin daƙiƙa 10 gaba ɗayan birnin ya hautsi ne. Jama'a gari ko sai guje-guje da iface-iface suke, maza da mata, yara da manya, kowa ka gani a firgice yake yana neman maɓoya, amma babu. Sai da aka shafe kwana 3 ana wannan rugun tsumin faɗa. Tsakanin jarumi Hubairu da sarki Lu'manu dai abin ya zama kare jini bire jini, domin kowannen su ya samu raunuka a jikinsa. Lu'manu ya sari Hubairu sau 6 a sassan jikinsa, shi kuma ya sare shi sau 5. Yayin da Lu'manu ya ga ƙarfi da jarumta ba za su ƙwace shi ba, sai kuma amfani da ƙarfin tsafi. Shi ko Hubairu yawan yana mai karanta addu'o'i yana tofa masa, sai da ta kai cewa duk su biyun sun ƙoƙƙona juna. In ba dan Malu Umana na bacewa ba, da tuni Hubairu ya halaka shi. Kamar yadda al'amarin ya kasance a kansu, haka ya kasance a kansu Shamhuru da sarki Hudes. Lokacin da Shamhuru ya fuskanci cewar in dai aka ƙara sa'a guda nan gaba ana wannan yaƙi, za a yi mutuwar kasko.
Sai ya sauri ya suri Lu'manu suka yi sama, suka zama tauraruwa mai jela guda biyu suka ɓace. Daga sannan ƙura ta lafa, Sarki Hudes ya miƙe da ƙyar, jiri na ɗibarsa, ya je inda jarumi Hubairu ke kwance yana faman numfarfashi, da ƙyar ya tashe shi zaune. A lokacin da wasu hadimai suka rugo da gudu suka kwashe su gaba ɗaya, aka shigar da su cikin wani ɗaki, aka shiga yi musu magani, ana tofa wasu addu'o'i a jikinsu. Sauran dakarun da basu hallaka ba suka shiga aikin kwashe gawarwaki suna binnewa. Sarki Hudes da jarumi Hubairu basu dawo cikin hayyacinsu ba sai kashe gari da hantsi. A lokacin da Hudes ya buɗe idanunsa ya ga ɗansa Abaratul Hudes zaune a gabansa cikin ƙoshin lafiya, sannan ya ga jarumin Hubairu a zaune yana jinyar raunukan jikinsa. Cikin ƙarfin hali Sarki Hudes ya dubi Abaratul Hudes ya ce, ya kai ɗana, na umarce ka da ka hanzarta ka je gidan bokanya Samaratu ka ɗauko Gimbiya Sima, domin yau saura kwana 5 wa'adi ya cika. Idan ba a tashe ta ba kafin kwana 2 za ta iya halaka. Ko da jin wannan batu sai jarumi Hubairu ya yunkura cikin ƙarfin hali ya miƙe tsaye ce, lalle ku da ni za a yi wannan tafiya. Sarki Hudes ya ce, a'a, ka yi haƙuri ka zauna domin raunukan jikinka su warke. Yin tafiyarka haka ba ƙaramin ganganci ba ne. Ka yi sani cewa kamar yadda muke yin jinyar nan haka su masu Lu'manu za su yi. Amma na san cewa duk da haka za su tura wakilan su je su ɗauko Gimbiya Sima. Kaga idan kuka haɗu da su komai na iya faruwa. Yayin da jarumi Hubairu ya ji haka sai ya ce, ya kai wannan sarki mai adalci, kai sani cewa zuciyar musulmi ta fi zuciyar kafiri ƙarfin imani da rungumar ƙaddara da kuma ƙarfafa samun nasara. Bisa wannan dalili ne muka gagari su Lu'manu a fafatawar da muka yi da su jiya. Abinda nake so da kai kawai, ka ba mu gudunmuwar sojoji su yi mana rakiya, da yarda Allah za mu dawo cikin nasara kuma cikin ƙoshin lafiya akan lokaci. Kai sani cewa da rai da mutuwa duk na Allah ne, ko ina nan gaban ka idan wa'adina ya cika sai na tafi. Sa'ad da jarumi Hubairu ya zo na azancansa sai jikin Sarki Hudes ya nan take ya aminta da batunsa, kuma ya haɗa su da dakaru 10,000 waɗanda suka rage daga cikin 40,000 ɗin nan. Ragowar 30 duk Shamhuru ya halaka su. Ba tare da ɓata lokaci ba aljani Abaratul Hudes ya ɗauki jarumi Hubairu ya tashi da shi sama, dakaru 10,000 suka take musu baya. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 2 ba suka luluka cikin sararin samaniya suka ɓace cikin gajimare. Wannan shine abin da ya faru tsakanin su Boka Shamhuru da su jarumi Hubairu yayin da aka gwamza mummunan yaƙi a birnin Khartoum inda Sarki Hudes ke mulki. Al'amuran su Jafar kuwa, lokacin da iskar nan ta zuƙe su zuwa cikin kundin tsatsuba, sai kawai suka tsinci kansu a cikin wani tafkeken tsibiri wanda babu komai a cikin sa face turbaya. Ya hangen mutum fili ne fetal, babu gida gaba babu gida baya, ba bishiyoyi, duwatsu ko ƙoramai, kai ko ciyawa guda ɗaya babu a tsibirin. Nan fa Jafar ya lesa da Gurzum suka dubi juna, kowa idan sai rai da fata. Nan take suka ji yunwa da kishirwa sun kama su, don haka sai suka tashi suka nausa cikin tsibirin, suka yi tafiya amma ba su ga komai ba. Sai da suka shafe suna tafiya cikin mugun hali, suka gaji likis, ya zamana suna tafi suna layi tamkar 'yan giya saboda tsananin gajiya da kuma tsananin yunwa da kishirwa. Saboda wannan takaici da suke ciki da wahala, kowannensu makoshinsa ya bushe, suka faɗi ƙasa suna numfashi sama-sama kamar ransu zai fita. A daidai wannan lokaci da hadari ya gangamo, aka fara wata irin iska mai ƙarfi tamkar za ta kwashe su ta sama da su. Haka kuwa aka dinga zabga tsawa da walƙiya mai firgitarwa. Duk da faruwar hakan sai farin ciki ya kama su Jafaru, don sun san cewa da zarar ruwan sama ya sauka za su huta da wannan azababbe kishirwa wadda ta addabe su. Sai da suka shafe daƙiƙa 100 a haka, sannan suka ga gajimaren da ke sararin sama ya zama baƙi ƙirin, kawai sai aka tsinke da ruwan tafasasshiyar dalma. Nan take fatar jikinsu ta narke gaba ɗaya ta haɗe da wannan ruwan dalma. Ruwan dalman nan ya ta gudu yana bin kwararo kwararo har sai da ya riski wani tafki mai tsananin sanyi. Ko da tafasasshen dalman nan ta shiga cikin tafkin nan na ruwan sanyi, sai sassan jikinsu ya rinka haɗewa da kaɗan kaɗan har ya gama haɗuwa. Ruhin jikinsu ya dawo, sai ga su tsamo-tsamo a cikin tafkin suna karkarwa ɗari kamar kace kyat da sake narkewa don tsananin tsoro.
Ba zato ba tsammani kuma sai ga wani gabjejen tsuntsu ya bayyana a saman su. Tsuntsun ya shiga kai musu bara yana son ya sure su, nan fa suka ruga waje daga cikin tafkin suka rarrabu dan neman maɓoya. Cikin tsananin zafin nama gabjejen tsuntsun ya ƙasa ƙasa ya sure su ɗaya bayan ɗaya ya sake cilla su sama cikin sararin samaniya. Nan fa aka yi ta sama da su tamkar za a kai su ƙarshen sammai, suna ta ihu da kururuwa. Ba zato kuma sai suka ga an watso su cikin duniyar su ta cikin kundin tsatsuba, aka zubar da su a gaban kundin. Shafi na 8 ne a buɗe kamar yadda suka tafi suka bai. Kowannen sai ya dubi jikinsa ya ga inda faratan tsuntsun nan ya kakkarce shi, cikin takaici suka fashe da kuka. Daga can sai Jafar ya ce, wai shin ina mutuwa ta tafi ne ta manta da mu? Ko da jin wannan batu sai Elisa ta tuntsire da dariya ta ce, yauwa, maganin mai karambani kenan. Tun kana jariri kake buruntu da ta'adi har ka fara girma, kullun iyayenka na fama da kai suna bari-bari, amma da yake kunnen kashi ne da kai baka jin maganar su. Yau ga sakamakon karambani ka gani. Yanzu inda za mu samu kuɓuta daga sharrin wannan littafin, za ka sake yin karambani kuwa? Jafar ya yaƙi ya ce, ƙwarai kuwa, kuma ina tabbatar muke da cewa kundin zan sake buɗewa, ko zan mutu sai na karanta shafin ƙarshe na ga tuka-tiki. Gulzum ya harari Jafar ya ce, kai dai inda maye ne da yanzu ka cinye komai da kowa. Ni ban taɓa ganin bil'adama mai naci kamar ka ba. Jafar ya dubi Gulzum ya ce, kai kuma ban taɓa ganin aljani mai raki da tsoro kamar ka ba. Gulzum ya kururuwa ya tasan ma Jafaru, shi ma Jafaru sai ya kururuwar ya tasan masa, kai ka ce da gaske za a iya yin wani abu. Yalisa ta daka tsalle ta shiga tsakaninsu ta ce, ba na son shirmin banza da wofi. Wai shin yaushe ne za ku yi hankali? Da masifar da ke gaban mu za mu ji ko da raba ku faɗa? Idan shi Jafar yaro ne, kai kuma ba. Haba Gulzum, ya kamata ka shiga taitayinka, ka sani cewa turan gini turan zane, kuma sai bango ya tsage ka dangare yake samun wurin shiga. Gulzum ya ciji ya tsaye ya shugabata, kin yi gaskiya, amma ki sani cewa albarkacin kaza kadangare ke shan ruwan kasko. Ba dan haka ba da tuni yanzu wani ya daɗe a barzahu. Kafin Jafar ya ƙara cewa wani abu, tuni shafin kundin tsatsuba ya buɗe kansa zuwa na 9. Sai ga hoton wani gari ya bayyana. A saman hoton an yi rubutu. Take wata siririyar murya ta fara karanta rubutun kamar haka: wannan gari gari ne na masifa da bala'i, an samar da shi kimanin shekaru 1000 baya. Mai sauraro shigo ciki ka sha kallo. Ko da muryar nan ta zo nan a karatunta, sai iskar kundin tsatsuba ta zuƙe Jafaru, Yalisa da Gulzum suka zama 'yan muni-muni suka fada ciki. Kawai sai tsintar kansu suka yi a cikin wani gari wanda gidajensa an yi su ne da duwatsu bisa tsaunuka. Gaba ɗayan mutanen garin wadanni ne, babu wanda tsawonsa ya kai na Waziri Kudaru, kuma duk kamanninsu ɗaya, tamkar 'ya'yan mutum guda, uwa ɗaya uba ɗaya. Adadinsu ya kai miliyan 4, mazansu da matansu haka suke. Bambancin matan da mazan shine suna da mama da dogon gashi. Kowa ka gani a cikin su na sanye da hula malafa wadda aka kera da ƙarfe, kuma ba su da wani makami wanda ya wuce wata irin zungureriyar sandar itace. Ko da ganin su Jafaru sai waɗannan mutane suka kewaye su, suna zungurinsu da dogayen sandunansu kamar masu shuna kare nama. Al'amarin da ya fusata Gulzum kenan, ya dubi Elisa ya ce, dubi waɗansu banzayen guntayen mutane masu renin tsiya, wai mu suke wulakanci haka? Na rantse da gemun babana ni kaɗai zan iya tarwatsa su. Kawai sai Gulzum ya yunkura ya kai wa ɗaya daga cikin su duka. Ai ko sai ji kamar ya daki dutse, bai san san da ya riƙe hannunsa bai kwale ido. Gaba ɗayan mutanen suka kyalkyale masa da dariya. Wanda ya fi kowannen su kankanta ya rugo ya suru Gulzum ya damfara shi da ƙasa tamkar ya suru buhun auduga. Nan fa ya ta ɗauka Gulzum yana kayarwa, 'yan uwansu suna tai masa jinjina. Yayin da Gulzum ya ji zafin kaya masa yawa sai fara kuka yana tuba. Jafar da Elisa kuwa ba su san sa'ar da dariya ta subuce musu ba. Jafar ya dubi Elisa ya ce, kin ga irin ta ko? Ashe ni na karambanin na hankali ne da tsafta. In ban da wauta irin ta aljani, kawai dan kaga mutane 'yan guyan guyan sai ka raina su. Ai kowa ka gani da irin baiwarsa. Elisa ta ce, kware kuwa magana ka gaskiya ce. Kwatsam sai ga wata mace tsohuwa tukub irin waɗannan mutanen ce ta iso. Kanta fari fat da furfura, da kyar take iya ɗaga sawayenta tana tafiya cikin dogara sandarta. Da zuwa sai ta ɗaga sandarta sama, kowa ya tsaya cak. Wanda yake kayar da Gulzum ya sauke shi a hankali. Tsohuwar ta dubi Jafaru, Elisa da Gulzum Ta musu kallon tsaf, sannan ta ce, "Marhaban da ku waɗannan baƙi, ku biyo ni zuwa gidana." Kawai sai ta juya ta nufi kan wani tsauni. Gaba ɗayan mutanen suka dare, aka bai wasu Jafar hanya, suka bi tsohuwar na a baya har kan tsauni, inda suka iske wata babbar fada wadda aka gina ta da zunzurutun dutsen wuta zalla. Gini ne mai tsawo da faɗi. Jafar, Yalisa da Gulzum suka buɗe baki suna kallon ginin cikin tsananin mamaki. Gulzum ya ce, "Kai, abin al'ajabi baya karewa. Yaya aka yi gunta mutanen nan suka iya gina gida mai tsawo haka?" Ko da jin wannan batu sai Jafar ya ce, "Ba ka yi mamakin yadda ɗayansu ya rinka faɗa ka da ƙasa ba sai yadda suka yi wannan ginin?" Gulzum na jin haka sai murtuke fuska ya shiru, bai ƙara magana ba. Kai tsaye tsohuwan nan ta wuce da su Jafaru har cikin tsakiyar fada. Tun daga waje suka ga dakaru sahu sahu a tsaitsaye har cikin fadar. Da zuwa sai tsohuwan nan ta taka wata matattakala guda bakwai ta isa kan wata karagar ƙarfe ta zauna. Su kusa Jafaru sai aka kama su aka zaunar da su a ƙasa gaban karagar, kamar an gurfanar da masu laifi a gaban alƙali. Bayan an zaunar da su kuma sai aka kawo musu nonon akuya a cikin akushin dutse, aka ba su kowa ya kurɓa. Sannan take suka ji babu sauran yunwa da kishirwa a tare da su. Tsohuwar nan ta sake duban su ta bushe da dariya, ta ce, "Ya ku waɗannan baƙi, haƙiƙa ba ku zo nan ba sai da kuka bi ta cikin wani mugun tsibiri wanda babu komai a cikinsa sai turɓaya. Tabbas kun sha azabar yunwa da kishirwa a cikinsa, kuma kun sha azabar tafasasshiyar dalma." Ko da jin haka sai Jafar ya ce, "Ƙware kuwa, aka zancen keke ya ke wannan tsohuwa mai adalci." Tsohuwar ta dubi Jafar ta murmushi, sannan ta ci gaba da cewa, "Ku yi sani cewa masifar da kuka gani a wancan tsibiri ba komai bace akan wanda ke addaban mu a nan garin." Ko da jin wannan batu sai cikin Jafar, Yalisa da Gulzum suka ɗururuwa, tsoro ya baibaye su. Tsohuwa ta ce, "Ni sunana Ummul Gulum, gaba ɗayan mutanen garin nan ƴaƴana ne, ni ce na haife su. Yau shekara ta 40,000 a nan, duk bayan shekara 10,000 ina haihuwar ƴaƴa miliyan 1. A halin yanzu ina da ƴaƴa miliyan 4, ko ɗaya daga cikinsu bai taɓa mutuwa ba. A can ƙarshen garin nan mun gina wata doguwar ganuwa ta ƙarfe mai tsawon kamu 70,000, wadda ta raba mu da wasu guntayen dodanni masu tsawon kamu guda guda. Waɗannan dodanni suna nan suna ƙoƙarin haurowa cikin wannan gari namu don su zo su cinye mu, su cinye duwatsun garin nan, su cinye bishiyoyi, kai a taƙaice dai ba za su bar komai ba a garin nan. Ku yi sani cewa ƙarfe ne kaɗai abin da ba sa iya ci, shi yasa ma suka kasa cinye ganuwar da ke tsakaninmu da su. Kullum ɗaya na hawa kan ɗaya su yi tsiri su kai ƙarshen ganuwar, amma da zarar na ƙarshe ya hau sai na wansa ya rinjaye sauran su rikito ƙasa gaba ɗaya. Dole sukan haƙura sai kashe gari su sauya tsari, sai ya zama na ƙarshe ya dawo na biyun ƙarshe, wata goben ma ya zama na ukun ƙarshe. Haka suke ta yi, haka ake ta yi tsawon kwanaki. Yau saura kwana 7 wannan na ƙarshen ya zama na farko. A ran da ya zama na farko tabbas za su samu damar shigowa garin nan gaba ɗayansu su cinye mu, har ku ɗin nan sai sun cinye ku. Wannan ita ce babban masifar da muke ciki. Sa'ad da Ummul Gulum ta zo na azancanta sai su Jafaru suka dubi junansu suka yi shiru kuma cikin damuwa. Jafar ya sake duban Gulzum ya ce, "Shin kai yanzu babu wata dabara da zamu iya halaka dodannin nan?" Ko da jin wannan tambaya sai Gulzum ya daka Jafar harara ya ce, "Wannan kuma wace irin tambayar banza ce? Mutanen nan fa sun fi ni ƙarfi, amma sun rasa yadda za su yi da dodannin nan, sai ni ne zan iya sanin yadda zan gama da su?" Cikin fushi Jafar ya ce, "To shikenan, ni na da dabara, akwai abin da zan yi na ka ƙarshen matsalar nan. Wanda lokaci ne dodannin ke ƙoƙarin hauro ganuwa?" Ummul Gulum ta ce, "Kullum da asuba." "Shikenan, gobe da asuba ku kai mu can inda ganuwar take, za ku sha mamaki." Haka ko aka yi da asuba Ummul Gulum da jama'a ta gaba ɗaya suka yi wasu Jafar jagora zuwa inda wannan ganuwar ƙarfe take. Wanda suka isa gaban ganuwar sai Jafar ya ce a san yadda aka yi aka ɗora shi a can saman ganuwar. Ko da jin haka sai mamaki ya kama Ummul Gulum ta ce, "Kai yaro, wannan kuma wace irin dabara ce? Shin baka tsoron cewa idan aka ɗora ka akan saman ganuwar dodannin za su iya cafke ka su cinye?" Jafar ya murmushi ce, "Karki damu da abin da zai same ni, ku dai ku zuba ido kawai ku sha kallo." Nan take jama'ar Ummul Gulum suka fara tsira kansu ɗaya kan ɗaya har suka kai daidai ƙarshen ganuwar. Sannan na farko ya ɗauki Jafar ya miƙa na biyu, shi ma na biyun ya miƙa na uku, da haka da haka sai da na ƙarshe karɓi Jafaru ya ɗora shi bisa ganuwar. Take Jafar ya ga dodannin nan su ma suna tsira kansu, saura dodo uku tsawon sai kai ƙarshen ganuwar. Dama tun a daren jiya Jafar ya tanadi wata doguwar igiya, Kawai sai fito da igiyar nan cikin gaggawa ya ɗaura ta a jikin ganuwar, sannan ya cilla ta ƙasa wajen dodannin ya ce, ku mayu, ku daina wahalar da kanku, ku kama igiyar nan ku hauro ku cinye mu gaba ɗaya, kowa ya huta da fargaba. Ai ko da jin wannan batu sai Ummul Gulum da jama'ar ta suka rusa ihu, suka juya da baya a guje suna iface iface. Tuni Elisa da Gulzum ma sun take musu baya. Shi ko Jafaru sai da ya ga dodannin nan sun kama igiyar sun nufo kansa gadangadan, sannan ya tsalle duro ƙasa. Sai da ya tafiyar daƙiƙa 300 a sama sannan kafafunsa suka taɓa ƙasa ba tare da wani abu ya same shi ba. Ko da ya ga ya dare lafiya sai ya cika wandonsa da iska ya bi bayan sai Elisa. Nan fa aka kasa tsere tsakanin dodanni da jama'a gari. Gulzum na gudu yana waige-waige ya dubi Elisa ya ce, amma dai Jafaru ya cika wawa mahaukaci, in banda wanda ya zautu wake kawo nesa kusa, haka kawai lokacin mutum mu bai yi ba ka janyo shi da ƙarfin tsiya. Elisa ta ce tabbas ni ma yau na yarda cewa Jafaru mahaukaci ne. Cikin ƙanƙanin lokaci Jafaru ya zo ya wuce Elisa da Gulzum, sannan ya wuce Ummul Gulum da jama'a ta gaba ɗaya cikin tsananin gudu kamar an harba kibiya. Ko daga nan haka sai Gulzum ya ce, haba gaskiya mana, ashe dan banzancin ya san cewa ya fi kowa gudu, shi yasa ya ballo mana wannan bala'i. Elisa ta ce rabu da shi, in ya gudu ma ina zai je, babu maɓoya. Nan da nan dodanni suka kore kowa gudu, suka rinka suran mutane suna lankwamewa. Cikin rabin sa'a suka cinye gaba ɗayan mutanen garin, amma ba su taɓa Elisa, Gulzum da Jafar ba. Amma sai suka kama su suka ɗaɗɗaure su da igiyar nan wadda Jafar ya jefa musu, sannan suka hau gidajen garin da ci. Bayan sun gama da su sai suka cinye bishiyoyi da sauran duwatsu, ya zama na gaba ɗaya garin ya zama fili fetal. A sannan ne dodannin suka haɗe jikunansu duka a waje guda, suka zama ƙaton dodo guda ɗaya. Tarab dodon ya sora su Jafar ya wangame bakinsa ya jefa su ciki ya haɗe. Sai gani suka yi an watso su duniya ta cikin kundin tsatsuba cikin tsananin jigata, kuma har yanzu ba su daina hakin gudun nan ba da suka yi. Gulzum ya dubi Jafar ya ce, gaishe ka uban karambani, sarkin mahaukata, ba dan dabarar ka ba da har yanzu muna can cikin fargaba. Jafar ya bushe da dariya sannan ya dubi Elisa ya ce, ki kuma me kika ce? Elisa ta ce abin da kai daidai ne, amma ka sani cewa ba kullum ake kwana a gado ba. Idan wata ran an ji daɗi, wata rana wahala za a sha. Ka daina saurin yi mana ganganci irin wannan, kaji ko? Jafar ya ce wai shin ku yanzu me kuke tsoro ne? Wahala dai in ana sabo da ita mun riga mun yi. Babu irin azabar da mu sha ba sai ta fita rai kawai. Gulzum ya ce ƙarya kake, ran namu sau nawa yana fita yana dawa. Kai dai kawai ka ce har yanzu ba mu mutu ba, amma ai mun ga mutuwan ma ɗaukan mu ne kawai bace ba. Kafin wani daga cikin sai ƙara magana, tuni Elisa ta kai hannu ta buɗe shafi na 10 daga cikin kundin tsatsuba. Nan take suka yi arba da hoton wani ƙaton dutse. A saman dutsen an yi rubutu kamar haka: wannan dutse dutse ne na ruwan masifa da bala'i, an halicce shi sama da shekaru 1000 baya. Mai sauraro shigo cikin wannan nahiya ka sha kallo. Ko da Elisa ta gama karanta wannan jawabi, sai siririyar iska mai tsananin ƙarfi ta fito daga cikin kundin tsatsuba ta zuke su suka fada ciki. Kawai sai suka tsinci kansu a cikin tsakiyar wani gari mai yalwar ƙasa. Gaba ɗayan mutanen garin sun taru a gonakinsu suna noma, mazansu da matansu, yara da manya. Duk inda su Jafaru suka gifta sai a tsaya da aiki a ta kallon su. Su ko basu ce kowa kala ba, suka ci gaba da tafiya har suka iso ƙofar wani babban gida. Da zuwa sai wani dogon mutum sanye da rigar fatar damusa ya fito daga cikin murna ya ce, lale da manyan baki, hakika kun kasance masu tsawon kwana, ba dan haka ba da tuni kun hallaka a birnin Wadanni. Cikin mamaki Jafar ya dubi mutumin ya ce, ya aka kasancewa mun je birnin Wadanni? Dogon mutumin ya ce, ba ma amsa tambaya anan sai dai mu bayani. Kada ku yi min tambaya bisa al'amari na da al'amarin jama'ata. In kuma kuka yi duk abin da ya same ku, ku kuka jawo kanku. Kamar yadda kuka gani kowa manomi ne a nan garin.
Kasancewar muna da albarkar ƙasa, duk abin da muka shuka a yini guda yake fitowa ya girma har ya nuna a tsinka ya yi amfani da shi. Ko nan ya zama attajiri domin muna kai amfanin gonarmu zuwa wasu ƙasashen mu siyar bayan kowane mako guda. Babu abin da ke damun mu face matsala guda. Matsalar kuwa ita ce a can bayan gari akwai wani katon dutse wanda wuta ke ruruwa a ƙarƙashinsa har tsawon shekara guda. Yayin da shekara ta cika sai wannan dutse ya bindiga ya narke, tafasasshen ruwan dutsen ne zai kwararo zuwa cikin gari ya narkar da gonakinmu, gidajenmu da mu kanmu. Kai ko da ƙarfe ne faɗo cikin tafasasshen dutsen nan sai dai kaga ya zama ruwa.
Yayin da wannan dutse ya kwararo cikin gari, sai kaga jama'a na gudu yana biye da su a guje. Idan aka yi sa'a, mutum 10 kacal ne suke tsira da rayukansu, amma su ma sai sun isa kan wata gadar itace da ke can ƙarshen gari. Wannan gada ita kaɗai ce tafasasshen ruwan baya narkarwa. Ku yi sani cewa daga nan cikin gari zuwa inda wannan gada take tafiya ce ta sa'o'i 5, kuma ba a iya zuwa wajen, dole sai a ranar da tafasasshen dutsen ya fantsamo cikin gari. Da zarar tafasasshen dutse ya gama narkar da garin, sai ya tattare ya koma inda ya fito, wato cikin wancan dutsen na bayan gari. Kalilan ɗin jama'ar da suka tsira da rayukansu ne za su sake komawa wannan gari su sake haihuwa. Ku sani cewa yau saura kwana 7 kacal wannan tafasasshen ruwan ya gangaro zuwa cikin garin nan. Shin kuna da wata dabara da za ku iya tsirar da mu? Har Jafar ya buɗe baki zai magana, sai Gulzum ya ce, rufe mana baki, kada kai mana hauka kamar yadda kai mana a garin Wadanni. Yalisa ta dubi Fathul Iwad ta ce, idan muna da dabara za mu sanar da ku kafin lokacin yayi. Fathul Iwad ya yi murmushi ya ce, shikenan, yanzu sai ku biyo ni zuwa cikin gidana domin ku huta. Nan take wuce gaba, suka bi shi a baya har zuwa cikin gidan. Gida ne mai tsananin kyawu wanda aka ƙawata shi da shimfiɗu, kujeru da kayan alati iri-iri. A tsakiyar wani tangame man falo Fathul Iwad ya ajiye su Jafaru, suka zazzauna bisa wasu kujeru na alfarma, suka hau kalle-kalle tamkar mutumin daji ya shigo birni. Fathul Iwad ya shige cikin wani ɗaki, sannan ya fito tare da wata zabgegiyar kyakkyawar yarinya wacce shekarunta ba za su haura na Yalisa ba. Yarinya kyawunta ya ninka na Yalisa sau 3. Ya kamo hannunta suka isa kan wata babbar kujera suka zauna tare. A daidai wannan lokacin ne wata kuyanga ta kawo su Jafar abinci da abin sha. Tun sa'ad da Jafar ya ga wannan yarinya ya imoce, ya ta kallanta, da zarar sun haɗa ido sai ta yi masa murmushi ta kau da fuska. Yayin da Yalisa ta lura da abin da ke faruwa, sai kishi ya turnike ta, ta kama hararar Jafaru, amma shi bai san ma tana yi ba. Fathul Iwad ya dubi su Jafar ya ce, wannan ‘yata ce ta ciki na, sunanta Mashirila. A duniya babu abin da nake so sama da ita, amma kuma tabbas mutuwa za ta raba mu. Na yi mafarki cewa zan hallaka ne ranar da tafasasshen dutse ya kwararo cikin garin nan, ita kuma za ta kuɓuta. Ya ku waɗannan baƙi, ga amana ta na ba, idan har kuma kun kuɓuta daga sharrin tafasasshen dutsen, ina son ku tafi da ‘yata zuwa taku duniyar domin ta ci gaba da sabon rayuwa a can, ta huta da fargabar tafasasshen dutse. Ku sani cewa mahaifiyarta ta rasu a masifar bara ta tafasasshen wannan dutse. Lokacin da Fathul Iwad ya zo na azancansa, sai Elisa ta yi zumbur ta ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa inda ka san masifar da muke ciki da baka ce mu tafi tare da yarka ba. Muna cikin wani bala'i wanda ya ninka naku sau 1000. Ko da jin haka sai Fathul Iwad ya ce, ai na san bala'in da kuke ciki. Yanzu haka kuna karanta kundin tsatsuba ne, kuma kuna cikin shafi na 10 inda hoton mugun dutsen nan yake. Ya ke wannan yarinya, ki sani cewa ku ta ku masifar mai karewa ce yayin da kuka gama karanta shafin ƙarshe na kundin tsatsuba. Mu ku tamu masifar na har abada, wannan dutse ba zai taɓa gushewa ba. Na yadda ku tafi tare da yata, duk wahalar da za ku sha, ku sha tare da ita. Buri na ta tsira da rayuwarta a cikin irin taku duniyar, don haka ga ta nan gare ku. Daga yau kin zama ƙawarta, ina fatan za ki riƙe ta amana. Sa'ad da Fathul Iwad ya zo na azancansa, sai jikin Yalisa ya sanyi, ta kasa cewa komai. Shi ko Jafaru sai murna ta kama shi saboda jin cewa zai kasance tare da Mashirila zuwa dogon lokaci. Daga wannan rana Mashirila da Yalisa suka zamo ƙawayen juna, suka saba sosai. Yalisa ta zuba idanu akan Jafaru ta hana shi sakat, domin bai samu damar nuna Mashirila soyayya ba. Duk inda Mashirila ta sa ƙafarta, Yalisa za ta sa tata. Ko kwanciyar bacci a gado ɗaya suke yi. Daidai da rana ɗaya Yalisa bata taɓa barin Jafar ya kaɗe ta da Mashirila ba har kwanaki 7 suka cika.
A ranar da mugun dutse zai bindiga ne Fathul Iwad ya ban kwana da Mashirila, yana kuka tana kuka, ya kama hannunta ya miƙa ga Jafar ya ce, ga ‘'yata nan a hannunka, kai ne uban wannan tafiya da za ku yi, domin kai ne asalinta kuma kai ne sanadiyarta. Daga nan zuwa shekaru 20 da za ku yi a cikin kundin tsatsuba, ka kula da ita, ka tsare mutuncinta. Bayan kun kammala karatun kundin tsatsuba, ka zaɓa mata miji na gari. Ko da Fathul Iwad ya zo na azancansa, sai kama hannun Jafar ya haɗa da na Mashirila yana mai zub da hawaye, sannan ya juya ya koma cikin gidansa. Shigarsu cikin gidan ke da wuya aka ji wani irin rugugi ya cika garin gaba ɗaya, ashe ƙarar fashewar mugun dutse ne. Kawai sai aka ga tafasasshen dutse ya kwararo ya shigo cikin gari da gudu kamar an buɗe igiyar teku. Habawa nan fa jama'a da dabbobi suka fara guje-guje da koke-koke, kowa na ƙoƙarin tsira da rayuwarsa.
Jafar ya riƙe hannun Masharila da kyau ya ja ta suka ruga da gudu zuwa ƙarshen gari. Shi ma Gulzum ya riƙe hannun Yalisa suka farfala. Duk irin gudun da jama'a ke sai ya zamo na banza, domin ko gudun tafasasshen dutsen ya fi nasu. Sai dai kawai kaga ya sha kansu take sun narke. Cikin ƙanƙanin lokaci tafasasshen dutsen nan ya gama narkar da komai na garin, face wasu mutane 10 da kuma su Jafar su 4. Har yanzu gudu suke yi, tafasasshen dutsen yana biye da su tamkar an kasa tsere tsakanin kyanwa da bera. Tun su Jafaru na yin gudu iya ƙarfin su har suka fara sarewa suna faɗuwa. Masharila ce ta fara zamewa ta faɗi ƙasa tana haki. Ko daga nan haka sai Jafar ya sure ta ya azata a kafaɗar sai ya ci gaba da gudu. Ita ma Elisa haka ta faɗi, Gulzum ya ɗauke ta. Ragowar mutane 10 nan su ma sun kasance mataye da mazajensu. Sai dai kaga miji ya saɓi matarsa a kafaɗa yana gudu iya ƙarfinsa. Sai da ya rage saura taku ɗaya rak tafasasshen dutsen nan ya samu su Jafaru da mutanen nan 10. Sannan ƙafafunsu suka dire kan gadan nan ta ice. Nan fa suka zube akan gadar suna ta faman haki kamar su zai fita. A gaban idanunsu tafasasshen dutsen nan ya tattare kansa ya bi kwararo kwararo ya koma inda ya fito. Kai ka ce wani abu mai kama da ruwa bai taɓa malale garin ba. Nan take Masharila ta miƙe tsaye ta kama hannun Jafaru, sannan ta ce da shi ya kama hannun Elisa, ita kuma Elisa ta kama hannun Gulzum. Ba tare da wata gardama ba su kai haka. A lokaci guda suka ruga gaba ɗayansu zuwa ƙarshen gadar. Kawai sai gani suka yi an ɗauke su an yi sama da su zuwa ƙololuwar sama, sannan aka watso su zuwa tasu duniyar ta cikin kundin tsatsuba wanda suka bayyana gaban kundin ta da duka, kuma ta yi nadamar karɓar Masharila a matsayin ƙawa. Wannan shine abin da ya faru ga su Jafaru bayan sun karanta shafi na 10 daga cikin shafi 1000 na kundin tsatsuba. Al'amuran su Markahul Sabus kuwa, bayan aljanni Rabna Kawu ya tafi ya bar su a cikin kejin tsafi akan wannan dutse da ke bayan garin Misra, sai gaba ɗayansu suka cika da baƙin ciki. Markahul Sabus ya dubi Samara ta fashe da kuka ya ce, yake ummi na, yanzu shikenan duk burina na duniya ya ƙare. Yanzu ina amfanin ƙarfin sihirin ku gaba ɗaya? Ina amfanin wahalar da kuka sha shekara da shekaru kuna kintsa kanku, amma ga yadda ƙarshen mu ya kasance. Ai abin kunya ne a gare ku a ce yaron Shamhuri ne ya kama mu ya tsare mu a cikin keji, sai ka ce wasu tsuntsaye, alhalin mun kasance jarumai a doron ƙasa. Yayin da Markahul Sabu zai zo na azancansa, sai Samara ta ce, ya kai ɗana, kai sani cewa ka da mage bayan ka ba ne. Tsare mu a cikin wannan keji baya nufin ƙarshen rayuwa. Kai sani cewa ƙanƙanin kuskure ga Rabna Kagu na iya jawo kuɓutan mu. Haba ɗana, kada ka zama mai yanke ƙauna da samun buƙata. Ka kasance mai taurin rai da ƙarfin zuciya kamar yadda mahaifinka ya kasance har ya samu nasara akan sarki Dawamul Huzbur. Ko da jin wannan batu sai Markahul Sabu zai ce, yawa ummina, ga dama ta samu, sai ki bani labarin gwagwarmayar mahaifina yanzu. Samara ta ce, kware kuwa, yanzu ne muke da isasshen lokaci. Ta dubi Boka Jinshan da Boka Sulbain ta ce, kuma sai ku saurari wannan labari da za ku karu. Nan take ta gyaran murya ta fara kwararo zance kamar haka. Lokacin da Sadauki Larkul ya kama hanya ya nufi jejin Ramalas inda Boka Fasaula Hakama da yake, sai da ya shafe kwana 3 cir yana tafiya a sararin samaniya, sannan ya sauko ƙasa ya jira wani jeji domin ya yada zango. Kasancewar tafiyar kwanaki 13 zai yi ya iso jejin Ramalas. Abinka da gajiyayye, ko da yake shingiɗa gindin wata bishiya, sanyin inuwa ta ya buge shi sai kama bacci. A daidai lokacin da wasu aljanu dangin mayu su 140 suka zo gifta ta wannan jeji, suna masu neman abin taɓawa. Ba zato sai suka hango Larkul a kwance ƙarƙashin bishiya yana ta sharar barci abinsa. Tun kafin su sako ƙasa suka fara rarraba sassan jikinsa a baki. Wanda ya ce ni da ido, wancan ya ce ni ne da hanci, wani baki, wani kunni, wani ƙafa, wani kwakai, har da ma mai buƙatar kayan ciki. Nan take gaba ɗayan suka dira a gabansa, har kowannensu ya kai hannu da niyyar ya ga abin da yake so, sai suka janye hannayensu cikin sauri da firgita. Ba komai jawo hakan ba face ganin wata sihirtaccen laya a wuyan Larkul. Ita dai wannan laya magani ce ta mayu. Duk mayan da ya kuskure ya taɓa jikin mai irin wannan laya, to nan take jikinsa zai tsauganyi. Nan fa mayin nan suka cika da bakin ciki domin sun ga samu sun ga rashi. Babban cikin sa ya ce, kai ku zo mu tafi, ba mu da rabo a jikin wani. Ko da jan haka sai ƙaramin ciki ya ce, Kai ne dai baka da rabo, mu kam sai mun yi iyayenmu. Yanzu wace dabara ce da mu yadda za mu iya cinye shi ba tare da mun halaka ba? Ƙaramin ya ce abin da za mu jefa masa raga ta ci kuikuye shi yadda ba zai iya gudu ba. In ya so sai mu ɗauke shi mu je mu jefa shi cikin kejin da muke kiwon irinsa, waɗanda ƙullowa ɗaya bayan ɗaya muna yanka kullum muna ci. Idan muka yi hakan sai mu dubi ɗaya daga cikin fursunonin wanda ya fi shi ƙarfi, mu sihirce shi, mu haɗa su faɗa yadda zai cire wannan layar da ke wuyansa. Kun ga shi kenan sai mu zaƙulo shi cikin ruwan sanyi mu ci. Ko da jin wannan shawara sai duk sauran suka amince. Nan take suka jefa masa raga ta lulluɓe shi, sannan suka busa masa hodar banju ya shaƙa. Kawai sai suka yi wa ragar nan kama kama suka sama da shi. Suka yi ta tafiya a sararin sama har tsawon rabin sa'a, sannan suka sauko suka dira kan wani dogon dutse inda suka gina gidansu. Fiye da shekaru 100 babu wani mahaluki da ya isa ya gifta ta wannan jeji, mutum ko aljan, ba tare da ya zama abincin mayin aljanun nan ba. Gaba ɗaya jejin garin guda na mayu ne. Kai ko tsuntsu ne ya gifta sai dai a ga ya faɗo ƙasa shi kaɗai saboda tsananin mai ta aljanin. Waɗannan aljanu da suka sato Larkul 'yan gida ɗaya ne, kuma mahaifiyarsu ce jakadiyar sarkin garin nasu. Sunan babban su Yamuzu, shi ku ƙaramin cikin nasu sunansa Kanzur. Lokacin da su Yamuzu suka iso gida ɗauke da aljani Larkul, mahaifiyarsu Kadura ba ta gida, tana can fadar sarki, inda ta iske cewar a wannan rana ciwon sarki ya tsananta. Dama shekararsa guda a kwance yana jiya, babu irin maganin da ba yi ba, amma sauƙi ya ƙi samuwa. Yayin da jakadiya Kadura ta shiga ɗakin da sarki ke kwance, sai ta durƙusa gabansa ta gaishe shi tare da ya masa sannu. Sarki ya juyo fuskarsa da kyar ya dube ta ya amsa, sannan ya ce, yake jakadiya, ki sani cewa jiya na yi mafarki kin kama wani magani na sha na samu lafiya. Me zai hana ki je ki kawo min wannan magani na sha yanzu? Ko da jin haka sai mamaki ya kama Kadura ta ce, habaran kai daɗe, ka sani cewa shi mafarki bai zamo gaskiya ba, kuma na rantse da darajar shekaruna ban san wani magani da zan kawo maka ka sha ka warke daga wannan cuta ba. Sarki ya numfasa ya ce, yake Kadura, ki saurara da kyau ki ji abin da zan gaya miki. A cikin mafarki na an nuna min yadda zaki samu abubuwan da zaki haɗa wannan magani. Abubuwan ko guda uku ne. Abu na farko shine majinar zakanyar kududdufin kankara. Abu na biyu kuwa shine harshen tsohon kada wanda ya fi kowanne tsufa a duniya. Abu na uku wanda shine na ƙarshe, gashin kunnen sarkin aljanu na birnin Hindu silibiyar. Ya ke jakadiya, duk duniya babu mai iya samu waɗannan abubuwa sai ke. Haka na gani a mafarki na. Na rantse da darajar karagata, in dai kika samo min waɗannan abubuwa kika haɗa su waje guda kika jiƙa na sha, zan warke su mul. In ko na warke zan baki karagata ta sarkin mayu, sannan na mallaka miki dukkan dukiyata, barorina da kuyankina, kuma na zamo babban hadimi a gare ki. Wato kin ga kenan mai doki ya koma kuturi. Yayin da Kadura ta ji wannan batu sai ta zazzaro idanu cikin alamun firgita ta ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa samun majinar zakanya kududdufin kankara ba ƙaramin aiki ba ne, domin ku abu ne mawuyaci ka ga mura ta kama zaki saboda cikar ƙoshin lafiyarsu. Haka kuma kai sani cewa akwai tekuna, kogi-kogi da ƙoramai bila adadin a cikin faɗin duniyar nan. Yaya za a yi na gane inda kadan da ya fi kowanne tsufa yake, alhalin ban san iyakar adadin kadojin duniya ba, balle har na je inda yake na kashe shi na yanko harshensa? Ka sani cewa a halin yanzu babu wani sarki mai ƙarfin sarkin aljanu na ƙasar Hindu face Dawamul Huzubur a duniya, kuma babu wani gidan sarauta mai cikakken tsaro irin nasa. Ta yaya zan iya shiga masarautarsa har na isa tarakarsa na iske shi da cizgo silin gashin kunnensa guda bakwai, ko da ko yana bacci ne ba tare da ya ji ba? Tabbas ka haɗa da babban aiki mai tsananin wahala wanda ko mai hatsibibancin aljani bai isa ya aikata shi ba. Sarki ya ce, ya ke Kadura, ki je dai ki jarraba, za ki iya wannan aiki, domin ku ban taɓa yin mafarkin abu ba ba tare da ya zama gaskiya ba. Da wannan kalma Kadura ta sallama da sarki ta tafi gida zuciyarta cike da sake-sake. Al'amarin sai a muzu ko da zuwan su gida sai suka buɗe kejin nan suka jefa Larkul a ciki suka kulle. Ko da jefa shi sai ya faɗa kan wani murgujejin sadokin aljani wai shi Gurbur. Shi ma Gurbur Kadura ce ta ɗana wani tarko ta kamo shi. Ko da ta ga ƙosashe ne sosai sai ta fasa cinye shi, ta yi nufin ajiye shi zuwa ranar da za a yi bikin wata aminiyarta don a samu isasshen naman walima.
Lokacin da aka jefa Larkul kan Gurbur, shi ma yana bacci ne dan an hura masa hodar banjo. Nan take sai Yamuza suka zo suka kewaye kejin da su Larkul ke ciki, suna tsira musu idanu. Kanzur ya dube sai ya ce, hakika waɗannan aljanu da ganin su suna ɗaya daga cikin jaruman aljanu. Ba shakka faɗan su zai daɗin kallo kuwa. Zai fi kyau mai sauri mu tashe su daga baccin nan mu haɗa su faɗin dan mu ga yadda za ta karki. Ko da haka sai Yamuza da sauran 'yan uwansa suka amince. Nan take Yamuza ya wani sihiri ya watsa musu ruwa, take suka farka daga baccin lokaci guda. Ko da Gurbar ya ga Larkul a kansa sai ya fusata ya wurgi da shi, ya ce, ashe har rashin kunyar ƙananan aljanu ta fara zuwa kaina. Kai ko waye, me kake takama da shi har da za ka yi mataki da mu? A'a. Larkul ya ɗago kai ya dubi Gurbur ya ga cewa tunda yake a duniya bai taɓa ganin murguje da ƙaton aljani ba kamar wannan. Duk irin girman kejin da suke ciki sai da ya zama na cewa kansa na taɓo saman kejin saboda tsawonsa. Ba tare da jin wani tsoro ba, Larkul ya ce, kai ma wane ne kai har da za ka yi wurgi da ni tamkar kai wurgi da shara? Ka sani ni ma halitta ne kamar kai, mai kima da yanci. Ko da jin haka sai Gurbur ya fusata ya kawai Larkul raruma cikin zafin nama ya kubce ya wuce ta cikin ƙarƙashin ƙafafunsa. Dan fa suka fara artabo. Gurbur ya ta kaiwa Larkul laushi da mangari, shi ko rinka zillewa yana shan matarsa yana mai da martani. A haka da ya samu lagon Gurbur ya masa lilis. Al'amarin da ya sa su Yamuza yin sowa da tafi kenan, domin hakika ya burge su, ya kuma matuƙar ba su mamaki har ma suka manta da batun a cire layan nan da ke wuya. Bayan Larkul ya gama galabaitar da Gurbur ne ya zauna yana haki. Nan take ya dawo cikin hayyacinsa ya tuna cewa shi fa akan hanya yake ta zuwa jejin Ramalas dan ziyartar Boka Fasahul Hakama. Ya aka ma ya ganshi a nan wani wuri daban? Waye ya sa shi cikin wannan keji har ya faɗa da wannan ƙasar gumin ƙaton? Sannan ne ya nutsu ya leƙa da fuskarsa ta cikin ragar kejin inda yake jiyo sowa ya arba da Siyamu. Nan take hankalinsa ya dugunzuma ya kwarara uban ihu cikin tsananin bakin ciki. Wannan ihu da ya firgita Siyamuzu, suka ja da baya tsorace dan gani suke kamar zai iya ɓaɓɓalle kejin ya fito ya halaka su gaba ɗaya. Duk da kasancewarsa ɗan ƙanƙani a kansu tamkar ɗan tsako da shirwa. A daidai wannan lokaci ne Kadura ta iso. Ko da ta ga 'ya'yanta a tsaitsaye sun yi curko-curko a gaban kejin nan, sai ta daka musu tsawa ta ce, ku kuma me kuke a gida har yanzu ba ku tafi farauta abin da za mu ci ba? Yayin da suka ji wannan tambaya sai duk suka rugo gare ta. Yamuzu ya ce, yake ummi na, ki sani cewa tun ɗazu muka dawo daga farauta, amma fa yau ba mu samu komai ba face wani takadarin aljani mai tsananin basira da jaranta. Dan ko yanzu ne ya gama yau Gurbur dukan tsiya har ya galabaitar da shi ainin. Ko da jin wannan batu sai Kadura ta ruga inda kejin yake, ta ɗauki kejin da hannu ɗaya ta ɗora shi bisa ɗayan, ta ƙura Larkul idanu. Bayan ta ƙare nazari a kansa sai ta ce, ya kai wannan aljani, menene labarinka? Ba tare da wata gardama ba ya kwashe labarinsa tun daga farko zuwa ƙarshe sanar da ita. Ko da ya zo ƙarshen labarin sai Kadura ta ajin numfashi ta ce, ni ko inda za ka biya min wata buƙata da na taimaka maka ka samu nasara akan sarki Dawamul Huzubur, domin na san sirrin yadda za ka iya halaka shi. Ko da jin haka sai Larkul ya ce, na rantse da darajar iyayena zan biya miki bukatarki muddin zaki biya min tawa. Kadura ta ce, ya kai wannan aljani mai basira, kai sani cewa halin yanzu sarkinmu na cikin matsananciyar rashin lafiya, ba zai warke ba har sai na nemo abubuwa guda uku na jika masa ya sha. Idan har ya warke, ya yi alkawarin zai bani sarautarsa da dukkanin abin da ya mallaka. Abu ukun da za a samo su ne majinar zakanya kududdufin kankara, sai harshen tsohon kadan da ya fi kowane kada tsufa a duniya, da kuma gashin kunnen sarkin aljanu na birnin Hindu Silibiyar. Idan har ka kawo min waɗannan abubuwa guda uku, ni kuma zan sanar da kai inda kurwar sarki Dawamul Huzubur take. Da zarar ka riske wannan kurwa sai ka ɗauke ta ka sa cikin batta ka ɗaure. Ba za ka sake buɗe ta ba sai a lokacin da kake fafata yaƙi da Dawamul Huzubur. In dai idanuwansa suka yi arba da kurwar a hannunka, take zai faɗi ƙasa matacce. Sa'ad da Kadura ta zo na azancenta sai Larkul ya numfasa ya ce, yake wannan uwan mayu, ki sani cewa waɗannan abubuwa guda uku da kika lissafa suna da matuƙar wahalar samu, amma duk da haka zan je na nemo su na kawo miki ko da ko zan rasa rayuwata. Abinda nake so da ke kawai ki kasance mai cika alƙawari, kuma kada ki wadare ni ya zama na bayan na sha wahala na samu abubuwan ku cinye ni. Kadura ta ce, na rantse da darajar iyaye da kakannina zan kasance mai cika maka alƙawari kuma ba zan yaudare ka ba. Ko daga nan haka sai shi ma Gurbur ya ce, yake wannan uwar mayu, me zai hana ni ma ki buɗe ni na fito ko na yi masa rakiya bisa wannan gagarin matafiya da zai yi?
Don biyan bukatunki. Tabbas zan zama mai taimako a gare shi. Kadura ta dubi 'ya'yanta ta ga duk yunwa suke ji, kuma babu a gidan face Larkur da Gurbur. Sannan ta dubi Larkur ta ce, ka ji abin da ɗan uwanka ya faɗa, shin kana buƙatar sa? Ya murmushi ce, ina buƙatar sa domin akwai inda basira ta ba za ta yi amfani ba sai tsagwaron ƙarfin dantse. Nan take Kadura ta sake buɗe kejin Gurbur ya fito, sannan ta dakawa sai Amuza tsawa ta ce, ko kuma ku sake fita farauta ku nemo abin da za mu ci, na haramta muku waɗannan. Cikin fushi sai Amuza suka ɗauki fuka-fukansu suka yi sama suka luluka cikin gajimare. Ba tare da ɓata lokaci ba Kadura ta sallama da Larkur ta ce da su, kada ku bi ɓangaren da 'ya'yana suka bi, domin inda suka yi arba da ku sai sun cinye ku. Ya kai Larkur, zan kasance mai sauraron dawowarku don cika burina da naka. Gurbur ya ce, ni dai daga can gaba zan ƙara, ba zan sake dawowa nan ba. Wanda jin haka sai Kadura da Larkur suka bushe da dariya. Kadura ta ce, karka damu, ai ko ka da ba zan bari a cinye ka. Gurbur ya ce, habawa, ai dama can tsautsayi ne ya kawo ni, yanzu kuma tsautsayin ya tafi da ni, ba zan yadda wani tsautsayin ya dawo da ni ba. Sai duk suka bushe da dariya. Ba tare da wani ɓata lokaci ba Larkur da Gurbur suka buɗe fuka-fukansu suka tashi sama. Maimakon su yi gabas inda su Yamuza suka yi, sai suka nufi arewa suka yi ta tafiya ba ji ba gani. Sai da suka shafe sa'a 3 suna tafiya a cikin sararin samaniya ba tare da ɗayansu ya ce ƙala ba. Sannan Gurbur ya gyaran murya ya ce, ya kai Larkur, washin yanzu ina za mu fara zuwa ne? Wanda jin wannan tambaya sai Larkur ya numfasa ya ce, kai sani cewa ban baro garinmu ba sai dan isa jejin Ramalas wajen boka Fasahul Hakamat. Lalle ina kan bakana sai na je gare shi, sannan zan tafi neman waɗannan abubuwa guda uku don biyan buƙatar uwar mayu. Ban amince na tafi tare da kai ba sai dan na ceci rayuwarka. Yanzu ka samu yanci, kana da damar ka tafi duk inda ka so. Yayin da Gurbur ya ji wannan batu sai ya ce, ya kai Larkur, ka sani cewa ni ma abocin son ganin abubuwan al'ajabi ne. Lalle zan so na ga yadda za mu samu waɗannan abubuwa guda uku masu wahalar gaske, kuma zan so na ga yadda za ka samu nasara akan sarki Dawamul Huzubur, ko da ku zan rasa rayuwata. Larkur ya murmushi ce, hakika ina son yin tafiya da irin ku maza masu buri da dakakken zuciya. Haka dai Larkur da Gurbur suka ci gaba da tafiya har tsawon kwana 3, sannan suka iso jejin Ramalas. Ba tare da sun sha wahalar nema ba suka ga gidan boka Fasahul Hakama wanda ke bisa wani dogon tsauni. Kai tsaye suka isa wajen, suka sauka a ƙofar gidan. Saukar suke da wuya sai suka ga ƙofar gidan ta buɗe da kanta. Wani hadimi ya fito ta cikinta yana mai murmushi a gare su, ya ce, shugabana ya ce ku ƙaraso ciki, yana jiran ku. Suka bi hadimin a baya har suka isa wata ƙasaitacciyar fada mai cikar ƙawa. Da shigar su wajen suka yi arba da boka Fasahul Hakamar zaune shi kaɗai bisa wani buzun tsafi akan iska. Fasahul Hakamar ya kasance aljani mai matsakaicin girma kuma mummuna ne na gaske. Yana da kunnuwa fala-fala masu kama da ganyen ayaba guda 12, shida a ɓangaren kumatun dama, shida kuma a ɓangaren kumatun hagu. Hannayensa gajeru ne 'yan gudul-gudul guda biyu, haka ma ƙafafunsa suke. Kansa kwaran kwalele ne kamar zai iya rinjaya gangan jikin su faɗi ƙasa. Ko da Fasahul Hakama da ya arba da su sai bushe da dariya ya ce, lale marhaban da zaratan samari mazan yau. Hakika kuna kan gane ku kuma kuna dab da samun ɗaukaka muddin zuciyoyinku ba su kare ba. Sai suka risuna suka kwashi gaisuwa. Sannan Larkur ya buɗe baki zai yi magana, sai Fasahul Hakama ya tare numfashinsa ya ce, kada ka ce da ni komai, na san duk abin da ke tafa da kai. Ya kai Larkur bin Sabus, ka yi sani cewa ka wahalar da kanka da ka zo gare ni domin samun nasarar bukatarka na ga samu waɗannan abubuwa uku da Kadura uwar mayu ta sanan maka. Ko da yake zuwan naku nan zai matuƙar taimaka muku don ku san inda za ku je ku samo abubuwan guda uku, kuma za ku san irin haɗarin da ke wuraren. Ku yi sani cewa ba za ku samu majinar zakanya kududdufin kankara ba har sai kun je wani jeji da ake kira Darul Kirtab. Daga nan zuwa can tafiya ce ta kwana ɗaya da yini guda idan kuka bi kudu. Ita dai wannan zakanya tana rayuwa a cikin wani daskararren rafi ne mai ruwan kankara. Kullum hancinta a cikin yayyan majina yake. Kafin ku isa inda wannan zakanya take, akwai muggan dodanni masu tsananin faɗi da tsawo. Saboda tsananin tsawonsu suna iya tafke mutum ko aljan su ɗaga shi sama su kara shi kusa da rana ya gasu tamkar an sa shi a cikin wuta, sannan su cinye shi. Komai zurfin teku idan waɗannan dodanni suka shige ta, ruwan na kawa iya gwiwarsu ne.
Shi ko kadan da ya fi kowanne kada tsufa a duniya yana can Bahar Ikulum. Daga nan zuwa can tafiya ce ta kwana 40 a sararin sama idan kuka bi ɓangaren arewa, kafin ku je inda wasu muggan tsuntsaye suke, waɗanda ba sa barin komai ya gifta ta sararin samaniya. Su dai waɗannan tsuntsaye jikinsu ya fi dutse ƙwari, duk abin da suka shafa da bakinsu take abin zai kama da wuta ya narke, ko da ku abin ya kasance dutse ne. Tsuntsayen guda huɗu ne rak, ɗaya yana tsayawa a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kudu, ɗayan kuma a arewa. Duk ta inda mutum ya biyo sai sun ritsa shi, ba zai kubuce musu ba. Su ma waɗannan tsuntsaye ban san yadda za ku iya tsira daga sharrinsu ba. Al'amarin gidan sarautar sarkin aljanu na birnin Hindu kuwa abu ne mai ɗimbin masifu. In banda sarki Dawamul Huzubur ba a taɓa samun wani mahaluki da ya shiga turakar sarkin ba. Saboda tsananin tsaron da aka bata na sihiri, sarkin na yin bacci ne sau ɗaya a cikin kwanaki 30, kuma ranar Asabar ɗin farkon wata yake yin baccin da daddare tare da wata kyakkyawar mace bil'adama mai suna Sharmila. Ainihin Sharmila ya ce ga sarkin birnin Hindu na bil'adama. Da ƙarfin tsiya sarkin aljanin ya karɓo ta kuma ya tsare ta a matsayin kuyangarsa. A duniya babu abin da wannan maƙetacin sarki ke so sama da Sharmila, kuma babu abin da yake son ta dinga yi masa face susar gashin kunnensa yayin da ya so ya bacci. In ban da Sharmila babu wanda zai iya cire silin gashin kunnen sarki Takuruku ya zauna lafiya. Lalle idan kuka shiga turakarsa sai kun jira ya bacci, sannan ku nemi haɗin kan Sharmila ta tsinko muku gashin kunnen sili 5. A tare da ni akwai sandar da zan ba ku ku riƙe. Kuna tare da ita za ku samu damar shiga har cikin turakar sarki Takuruku. Duk tsanani kada ku yarda ku rabu da sandan nan har ku fito daga cikin masarautar. Sa'ad da boka Fasahul Hakamat ya zo na azancansa, sai Larkul da Gurbur suka dubi junansu cikin tsananin jimami da karen zuci. Gurbur ya aje zuciya ya ce, tabɗijan, haƙiƙa masifin da ke cikin wannan tafiya tamu sun fi gaban tunanin wani mahaluki. Ni kan ban ga hanyar da za mu iya samun nasara ba. Ko da jin haka sai Larkul ya turɓune fuska ya daka Gurbur tsawa ya ce, kai ragon maza, kai sani cewa matsoraci fa ba shi zama gwani. Batun nasara ko rashin ta bai taso ba. Ni kam in dai buƙata za ta biya, rai ba a bakin kome yake ba. Na rantse da darajar iyayena, na sallama jini na don kare mutuncin 'yar uwata Gimbiya Hashlaik. Ko gumi ko ɗari ko ruwa ko iska ba za su sa na ja da baya ba. Lalle sai na dangana da waɗannan wurare uku na samu abubuwan da ake buƙata. Larkul ya sake duban Fasahul Hakama da ya ce, ya kai wannan boka, kai sani cewa sallama ka kaɗai nake jira na tunkari wannan gagarumin aiki. Ko da jin haka sai boka Fasahul Hakama ya tuntsire da dariya, sannan ya tsafi wata farar sanda siririya mai siffar kan agwagwa ta bayyana hannunsa. Nan take mika sanda ga Larkul ya ce, ka riƙe wannan sanda da kyau, ita ce za ta zama fitilar ku yayin da kuka shiga duhu, ita ce za ta zama garkuwar ku yayin da aka far muku, kuma ita ce za ta zama abin hawan ku yayin da kuka gaji da tafiya. Ba tare da kace na ce ba Larkul ya karɓi wannan sanda, sannan ya ban kwana da boka Fasahul Hakamat suka fita daga cikin gidan. Shi da Gurbur suka tashi sama suka darba ɓangaren kudu don isa jejin Darul Kirtab. Kamar yadda boka Fasahul Hakamat ya faɗa, sai da suka shafe kwana guda da yini ɗaya sannan suka iso dajin. Tun daga nesa suka hango waɗansu dogayen tsaunuka a cikin wani tafkeken kogi. Gurbur ya cika da mamaki ya ce, lalle wanda bai yi yawo ba a duniya bai more kallo ba. Ya kai Larkul, ka dubi waɗansu irin tsaunuka can masu tsananin tsawo, tun da nake a duniya ban taɓa ganin irinsu ba. Yayin da Larkul ya ji haka sai ya ce, kai sha sha sha, duba da kyau, ai ba tsaunuka ba ne, dodannin nan ne waɗanda boka Fasahul Hakama da ya ba mu labari. Ko da jin wannan batu sai jikin Gurbur ya kama karkarwa, tsoro ya baibaye shi, ya yunkura da niyyar ya juya da baya. Larkul ya riko shi ya ce, babu inda za ka tunda kai da ka biyo ni. Lalle ko duk abin da zai same ni to ya same mu tare. Gurbur ya tattaro karfinsa gaba ɗaya bincike hannunsa daga na Larkul, amma sai ji ya rukuta mau tamkar an ɗaure shi da sarka. Kawai sai ya fashe da kuka ya ce, ya kai Larkul, na gama ka da girman iyayenka, ka sake ni na koma da baya, domin ban gaji da rayuwar duniya ba. Larkul ya daka Gurbur tsawa ya ce, ƙarfe mun baki haka, wannan hallaka ka da hannuna a nan tun kan mu isa ma wajen dodan nan. Take Gurbur ya tsuke bakinsa bai ƙara kyakkyawan motsi ba. Ba tare da wata fargaba ba Larkul ya nufi inda waɗannan dodanni suke. Su ko sai suka tsaya kyau suna kallon su cikin mamaki.
Domin tunda suke zaune a wannan jeji fiye da shekaru 100, wata halitta bata taɓa ganin su ba face ta firgita ko ta yi ƙoƙarin juya da baya. Amma yau ga waɗansu ƙananan aljanu masu taurin kai da rashin tsoro sun dirfafe su. Shugaban sai ce, yau kuma waɗanne irin hatsabiban aljanu muka samu? Haka ya kamata mu ga iya gudun ruwansu da irin rashin kunyarsu. Shin za su gifta ne ta gabanmu su wuce lafiya? Kada ɗayan ku ya yunƙurin kama su har sai sun shigo cikin mutum. Kafin shugaban ya gama rufe bakin sa, Larkur da Gurbur sun saito zuwa cikin hancinsa. Ko da suka fada cikin hancin sai suka ji kamar kogon dutse suka shiga. Ba tare da wani jinkiri ba Larkur ya zare takobinsa ya fara suka cikin hancin. Shugaban dodannin ne kwarara ihu mai tsananin firgitarwa wanda ya haddasa girgizar jejin gaba. Sannan ya ta karkare ya fato abin da ke cikin hancin nasa, sai ga jini da su Larkur sun yi fita burgu. A wannan lokaci tuni Gurbur ya suma tun sa'ad da suka fada cikin hancin saboda tsananin tsoro. Take Gurbur ya nitse zuwa ƙarƙashin kogin saboda kasancewar jikinsa yayi nauyi. Shi Larkur sai ya shiga fafata da sauran dodannin. Shugaban nasu ko ya kiɗime ya fita hayyacinsa domin har yanzu jini na kwarara daga cikin hancinsa. Sauran dodannin nan suka yi ta kai Larkur wawura don su damƙe shi, amma sai ya ƙi sakewa, ya ta zilliya da nutso a cikin kogin. Sai zamo tamkar walƙiya, domin ko rabin daƙiƙa baya yi a waje guda, sai dai kaga yana bulla nan ya bulla can. Sai da aka samu sa'a guda a cikin wannan hali, ko da ya fuskanci cewa wannan zille-zille da yake ba zai kuɓutar da shi ba, sai yanke shawara yi wa dodannin nan irin abin da ya wa shugabansu. Haka kuwa al'amarin ya kasance. Cikin tsananin zafin nama, Larkur ya rinka fada cikin hancin nasu yana sukansa da takobi. Cikin rabin sa'a ya halakar da su gaba ɗaya, suka zama gawawwaki. Bayan ya gama da su ne ya nemi abokin tafiyarsa ya rasa. Kawai sai ya tuna cewa a tun lokacin da suka fada cikin hancin dodon nan, Gurbur ya suma, don haka babu mamaki ya nutse a ƙarƙashin ruwa. Nan take Larkur ya yi linƙaya zuwa ƙarshen kogin ya shiga lalibi. Bai fi daƙiƙa 3 ba ya taɓo gangar jikin Gurbur, kawai sai ya ɗauko shi ya sama da shi da kyar saboda nauyinsa. A haka dai Larkur ya rinka jan Gurbur a saman kogin har ya kai shi bakin gaba. Ko da sassanyar iskar wajen ta buge shi sai ya farfaɗo ya tashi firgigit a tsorace, kuma ya yunkura da nufin ya gudu. Taraf Larkur ya riƙe shi ya ce, kai matsoracin banza, duba da mai ganin, na gama da su gaba ɗaya. Gurbur ya dubi saman kogin ya ga gawawakin dodannin na a kwance a kan ruwa har tsuntsaye sun fara tsatsagar su. Kawai sai cika da ɗimbin mamaki. Take sujada ga Larkur ya ce, hakika ka cika babban shaiɗani, in ba dan tare muka zo nan ba sai na ce kai ba aljani ba ne, domin shaiɗancin ka ya fi na aljanu. Larkur ya murmushe ce, haba Gurbur, bari zuga ni, ni ma ban yi zaton za mu kuɓuta ba, sa'a ce kawai ta zo, tashi mu tafi neman abin da ya kawo. Nan dai suka sake nausa cikin jejin, amma zuciyar Gurbur cike take da wasu wasi, tana mai cewa an yi Larkur cikakken aljani ne, babu mamaki rabinsa aljan ɗaya rabin dodo. Bayan kamar tafiyar daƙiƙa 360 ne su Larkur suka iso daskararren rafin nan mai tsananin sanyi. Ko da zuwan su wajen sai suka yi ta duba-duba a gaɓar rafin ko za su ga zakanyan nan, amma ko alamunta ba su gani ba. Nan fa hankulansu suka tashi. Gurbur ya dubi Larkur ya ce, ya kai abokina, ni kam ina zargin cewa zakanyan nan na can ƙarƙashin rafi, me zai hana mu shiga cikin mu duba? Larkur ya kaɗa baki ya ce, amma ban taɓa sanin cewa baka da hankali ba sai yanzu. Ka dubi ruwan nan fa ka ga yadda yake tururin sanyi kamar ƙanƙara. Ni kan ba zan iya shiga ba, amma idan zaka iya jaraba ka gani. Cikin alamun tsore-tsore Gurbur ya soka ɗan yatsansa guda a cikin rafin. Take ɗan yatsa ya sandare ya bushe raƙau. Gurbur ya rusa ihu ya faɗi ƙasa yana birgima yana wayo yatsana. Sai da Larkur ya kunna wuta ya danna ɗan yatsa a cikin wutar, sannan ɗan yatsa ya dawo daidai kamar yadda yake da. Larkur ya ce, in ce ko ka gani da idanunka, inda mun yi kuskure mun shiga cikin rafin nan da tun mun zama daskararru. Larkur ya shiru yana tunani tsawon wani lokaci. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Gurbur ya ce, ya kai abokina, maza ka je ka samu mana gunguma gunguman itatuwa domin mu haɗa gagarumin wuta a wajen nan.
Wanda jin haka sai Gurbur ya dubi Larkur cikin yanayin mamaki ya ce, menene hikima ka bisa yin haka? Larkur ya ce, kai dai kawai ka je ka yi abin da na faɗa, babu lokacin bayani ɗansu. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 3 ba, Gurbur ya je ya samo gunguma gungumin itatuwa suka haɗa gagarumin wuta a bakin wannan daskararren rafi. Bayan kamar daƙiƙa 10 sai suka fara jiyo gurnani daga cikin rafin. Larkur ya dubi Gurbur ya ce, haba, ifa na yi zargin haka, lalle zakanyan nan na nan cikin ƙarƙashin rafin nan. Aiko bai gama rufe bakinsa ba, ruwan rafin ya baƙi, sai ga wata ƙatuwar zakanya ta taso sama. Iyakar yawon Larkur da Gurbur a cikin duniya ba su taɓa ganin zakanya mai girman wannan ba. Zakanya ta fito gaɓar rafin ta girgiza, duk ruwan jikinta ya tsane. Sannan ta ci gaba da gurnani tana kallon su ba tare da ta yi wani yunƙuri ba. Tiririn sanyi na tashi a gaba ɗayan jikinta, sannan kuma hancinta na yoyon majina. Gurbur ya dubi Larkur ya ce, ya kai abokina, ga fa abin nema ya samu, me muke jira da ita ne? Larkur ya ce, dakata tukunna, ka san ɗiban zuma a kogon zuma sai da dabara. Ya kake ganin za mu ɓullo wannan al'amari? Gurbur ya ce, banda abinka, ai ka fi ni dabara, ƙarfi na fika kawai. Kafin Larkur ya ƙara faɗin wani abu, sai zakanyan nan ta wata irin gagaruma haniniya wacce sautinta ya cika jejin gaba ɗaya, har sai da suka razana. Kafin su wani yunƙuri, zakanyar ta yi tsalle sama ta bangaje su, kamar an yi jifa da su, haka suka yi sama suka faɗo ƙasa can gefe guda cikin matsanancin hali. Dukkaninsu suka miƙe zaune da ƙyar suna numfashi sama-sama kamar waɗanda aka yi lilis. Ita kwa zakanyan nan sai ta sake ruguwa a gare su don ta sake banke su. Cikin tsananin ƙarfin hali kowannen sai zare takobinsa suka farmata. Nan fa aka fara mugun artabu. Suka sare ta, sai dai kaga tartsatsin wuta na tashi kamar ƙarfe da ƙarfe, ko ƙwarzanewa ba ta yi ba. Duk inda ta taɓa jikin su Larkur sai kaga wajen ya sandare don tsananin sanyin jikinta. Sai sun yi sauri sun ɗoɗana wajen wuta, sannan za su daina jin zogi da raɗaɗin sanyi. Al'amarin da ya matuƙar dugun zuma hankalin su kenan, zakanyar ta himmatu wajen ƙoƙarin ganin ta halaka su. Babban abin da ya cece su shine ko kaɗan zakanyar ba ta son ta kusanci inda wutan nan take. Yayin da suka fuskanci haka, sai kowannen su ya zari ice mai cin wuta suka rinka kai mata bugu da wutar. Nan fa suka ruɗa ta kawai, sai ta tsalle ta sake fada cikin rafin nan ta nutse ciki. Suka tsuguna ƙasa suna haki da tunanin mafita. Gurbur ya ce, haƙiƙa ɗiban majinan wannan zakanyar ba ƙaramin aiki ba ne, kuma yanzu gashi ta koma cikin rafin nan, anya ko za ta sake fitowa? Larkur ya ajiye numfashi ya ce, abin da ya sa ta fito ɗazu shi zai sake koro ta ta sake fitowa yanzu. Ka yi sani cewa hutun wannan wutar da muka haɗa ne ke shiga har cikin rafin yana damunta, shi yasa ta fito. Da ta fito kuma muka addabe ta da wutar ta koma. Ka yi sani cewa wannan zakanya ba za ta iya rayuwa ba a ko'ina cikin jejin nan face a cikin rafin nan. Lalle za mu mata dole ta sake fitowa. Tashi mu je mu nemo wasu itatuwa masu yawa. Nan take suka je suka samu manyan-manyan itatuwa masu yawa, suka kewaye rafin da itatuwan wuta. Nan da nan wurin ya ɗime da tsananin zafi, babu shiri zakanyan nan ta fita burgu cikin rafin nan tare da wani jaririn ɗanta. Duk su biyun jikinsu na karkarwa irin ta mai jin sanyi, domin su zafi ne sanyi a jikinsu. Cikin zafin nama zakanyar ta sake bangaje su Larkur suka faɗi ƙasa, ta ci gaba da kai musu yakushi da faratan hannunta da niyyar halaka su. Wannan karan iya ƙarfinta take amfani da shi. Ko da suka ga haka sai suka sake sura itatuwan wuta suka tasan mata. Zakanyar ta ja da baya ta tsaya, aka fara kallon kallo tsakaninta da su. Jikinta na kirmar jin raɗaɗin wuta, su kuma nasu na kirmar fargaba. Larkur ya dubi Gurbur ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa yau ne ranar da ƙarfi zai halinsa, sannan dabara ta samu dama aiki. Ina son ka ƙarfafa zuciyarka, ka yada icen hannunka, ka ruga ga zakanyan nan, ka rukunkume ta, ka matse ta da ƙarfin tsiya. Ni kuma ne ƙoƙarin lakatan majina hancinta, in ya so daga baya ma san yadda za mu halaka ta. Ko da jin wannan batu sai Gurbur ya ce, tabbi, ai wannan shiri naka daidai yake da kace na daba kai na takobi a ciki. Sai dai kai ka je ka rungume ta, in ya so ni na lakaci majinar. Cikin alamun damuwa Larkur ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa ba ka da wani zaɓi wanda ya fi abin da na faɗa, domin Idan ma baka yi hakan ba, buƙatar mu ba za ta biya ba. Kuma in dai muka ci gaba da kai mata farmaki, a haka za ta halaka. Haba gwarzo uban jarumai, ka tuna irin haɗarurrukan da ka shiga a rayuwarka ka tsallake a baya. Ka tuna irin gagaruman yaƙunan da ka sha fama. Ka tuna fa cewa ka yi bugayya da manyan aljanu kuma ka fafata da dodanni, duk ba su ji daɗi.
Wanda ya ɗauka nauyi shine Ismail Sani. Za ku iya kasancewa tare da mu a YouTube domin samun wasu littattafan. Domin samun sauran labarin, za ku iya ci gaba da bin mu a YouTube.